Alkhairi ke muku barka da zuwa. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryen mu a kan lokaci da mun ɗaura.
Assalamu alaikum masu saurare, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafin mai suna Naila Yar Baiwa, mallakar Hafsat Muhammad Arabi, wato Miss Queen. Yanzu shirin namu zai daura. "Hello my sister," murmushi na yi. "Hi bro, ka yi ni lafiya?" Shiru yayi, bai ce min komai ba. "Bro," sai a lokacin yayi ajiyar zuciya. "Naila, yau what happened haka? Me yasa kike mana wasa da kanki?" Yadda yayi magana cike da damuwa, murmushi na yi. "I'm very sorry bro. Hakan ba zai ƙara faruwa ba. Better not come. Don wallahi baki ji yadda hankali na ya tashi ba, kamar in taho Nigeria." Dariya na kyalkyale da shi. "No, you don't have to. I'm fine." Murmushi yayi. "To my sister, ki dan huta, an jima ma yi hira." "To," kawai na ce mishi ya kashe wayar. Ajiye wayar na yi, direct toilet na shiga, don gaskiya ban jin yin komai sai na yi wanka. Tsaki Munif da ke gefen Nabil yayi, kallon sa Nabil yayi. Mutum ya ji da shi allurar ruwa, mai rabo ka samu. I don't waste my time on useless things. Tsaki ya ja, Nabil bai ƙara tanka shi ba, ya ci gaba da chatting ɗin shi yayin da Munif ke kwance yana karanta English novel ɗin shi. Bayan na gama wanka na fito ne, ya na fita tarar na tarar tana kallon abincin da Momi ta zuba. Na ɗauko duk da ya fara sanyi, na zauna ina ci muna hira. "Naila, wani colour ɗin cake kike so?" Murmushi na yi. "Kai ya Nafi, kin san ni fa in dai cake ne ina son chocolate ne. Kowane iri, but why the lissafi na shiga yi, na tashi da sauri. "What, seriously?" Na faɗa cike da mamaki. Ya Nafi na mun dariya. "Yes Naila, jibi zaki 15 years fa, but don't tell Mom na faɗa miki, okay?" Na yi murna sosai, taɓe face ɗina na yi lokaci guda tare da turo baki. "What?" Ya Nafi ta tambaye ni ganin yadda nake taɓe fuska. "I wish brothers are here." Murmushi ta yi, but Naila, still it was like su ma suna nan. Ba kuna waya ba? Fitowar Momi ta katse mana hira, inda muka sauya hirar zuwa kan fim ɗin da muke kallo. Bata kula mu ba, na ce, "Sannu Momi." Wani irin amsa ta yi ciki ciki kamar dole ta shiga ma ya Nafi magana kan exam da za su yi. Take faɗan kallon da take bayan tana da exam. Ba mu ƙara zancen birthday ɗin ba. Ranar birthday kuwa na yi mamakin yadda bata ko wishing ɗina ba. Haka na shirya, Isiyaku direba ne ya kai ni, haka ya shiga ya dawo da ni. Ko da na dawo falo na shiga, amma ga mamaki naga an yi decorating, an sa balloons ko ina, ga bango kowa da ba. Murmushi na yi dan na fahimci akwai surprise. Ina ko shiga ɗaki na naga wasu daga friends ɗina da ke area ɗinmu da su Momi, inda suka shiga mun waƙar birthday, har da kamar ƙannan yaya Nabil, yan uwana su Muhibbat, duka sun zo. Na ji daɗi sosai, Momi ma she looks very happy, amma still ina jin ta strange. Wanka suka sa na shiga. Bayan na fito mun sha party sosai har dare, na yanka cake, komai an yi girkuna da sabbin kaya, na sha fix kuwa. Bayan an kammala kowa ya watse ne, yaya Nafi ta ɗauko nata gift ɗin, gefen ta ma da wani. Ƙoƙarin buɗewa umman yaya Nabil ta dakatar da ni, dan su basu riga sun wuce ba. "Ungo Naila, Nabil ya bayar tun last week kan su koma school." Tsaye na yi na karɓa ina murna sosai, suke ta mun dariya. Nan kowa ya shiga bani, har da su ya Mustapha da ya Muktar, yayyun ya Nabil, kowa sai da ya bani. Momi ma bayan ta bani nata ta miƙo wani ta ce ya Nif ya bata kan ya tafi. Sosai suka making ɗin day ɗin special, sai da kowa ya tafi cikin 'yan gidan su ya Nabil muka rage mu kaɗai. Na buɗe na kowa, sai dai hakan kurum na kasa buɗe na ya Nif, dan gabana na faɗuwa wanda na rasa dalili. Sashi gaba ɗaya na yi ina kallo lokacin da call ɗin ya shigo wayata. Ganin mai kiran ya sa gabana ya shiga faɗuwa. "Hello," murmushi ya yi mai sauti kamar yana kusa. "Assalamu alaikum dai ko?" Sai a lokacin na tuna yayin bai so na fara da hello in ba sallama ba, amma na ji daɗi yau bai yi faɗa ba. "Sorry ya." "It's okay, my cute baby has grown up now ko?" Haka kawai na tsinci kaina da mai murmushi har da rufe eyes ɗina. "I hope zaki tura pics ɗin birthday ɗina ko?" "Eh, hope you like my gift, baby na." Shiru nai saboda yau ma ya ƙara rikide mun kamar ba ya ba. "Anyway, na san da yar in kin duba, but take your time and make sure to reply me." Mamaki ya ban, ya san ban duba ba kenan. "And ki hau online mu yi video call. I want to see my cute baby face, okay?" Ban Musa mishi ba kuwa, hakan ne yadda ya buƙata, amma haka kawai na kasa nuna mishi kaina saboda kyau da kwarjini da ya mun sosai.
Yayi yayi na haska wayar amma kunya ta hana ni. Haka dole ya haƙura akan na tura mai pictures da na yi na birthday. Hakan na tura mishi, shi ma yaya Nabil na tura mishi dan na san zai tambaya. Haka rayuwar mu ta ci gaba, yau farin ciki gobe akasinta. Har yanzu momi bata sako ba. Gift ɗin yayan Munif sai da na yi 2 days kafin na buɗe. A ciki na tsinci envelope wanda aka rubuta strictly kan kar na buɗe sai lokacin dawowarsa yake so na karanta. Ina so na karanta sosai amma ban so na yi cheating sam. Haka na adana ta cikin kayana. Waya ko kullum sai mun yi ga chat sosai. Na fara sakin jiki da Yanif. Abin har mamaki yake ban yadda na ɗaura dukkan damuwa ta kan shi. Ya Farid tunda na je gidansu weekend yakan zo kuma yana kira na, amma na kasa sakewa da shi duk da ya so hakan. Yanzu maman shi ma takan zo gun momi sosai, sai dai sam momi ba ta sake mata sam. Ina lura da yadda take musu, ina mamakin yadda take musu. 2 years later, zaune nake ina shafa powder amma cike da damuwar rashin momi na sosai. Nake missing ɗin gida amma ba yadda zan yi. Exam ya jawo min da tare da ni za su Maka, amma exam ya sa suka bar ni gidan su ya Farid saboda mominsa da ta roƙa Daddy ya dage canza ni. Dole na haƙura, amma na san momi na missing ɗina duk da ban gane kanta. Ringing wayar momin ya Farid ta katse ni, na ɗaga. "Come downstairs, Farid na neman ki." Tsaki na ja, sam ni ban son ganin shi dan ya cika shishige min da yawa, kuma ya ni baya so sam ya ji ya zo gida, bare kuma a ce ina gidansu. Tab, tashi na yi ina haɗa face ɗina, na ɗau ɗan gyale na rigata na fito. A hankali nake sakowa daga kan stairs ɗin kamar wacce ban san taka ƙasa. Fuska ta a ɗaure yake kamar wacce bata taɓa yin dariya ba, kaina a ƙasa, sam ban son yin kallon inda yake. Tun daga nesa yake kallon ta yana sauke ajiyar zuciya yana haɗiyar yawu. Doguwar riga ce jikinta a A-shape, hakan ya masifar bayyana halittar ta. In ka kalle ta zaka ɗauka ta yi 20 saboda yanayin jikinta da zama ta bata wuce 17 years ba. Ta yi bala'in yin kyau kamar wata balarabiya abinka da farin mutum. Ƙara sakowa ta yi momi da ke zaune tana kallon ɗan nata daga gaba ɗaya baya cikin hayyacinsa. Glass cup da yake ɗan shan drinks tuni yake tsiyayewa a ƙasa. Mamaki ya hana momi magana. A hankali Naila ta ƙaraso gunsu cikin shigarta mai kyau. "Sannu da hutawa, anti." "Yawwa, my princess," Hajiya Amina ta faɗa tana murmushin mai da kallonta ta yi kan Farid wanda har wannan lokacin bai dawo daga duniyar da ya shiga ba. San ba abin da yake hangowa irin yadda zai sarrafa ta. Kai da idanunsa ya yi saman ƙirjinta da ke cike. "Subhanallahi," ya faɗa a ransa ba tare da sanin ya fito fili ba. Mominsa kaɗai ba, hatta Naila sai da ta kalle shi. "Farid, lafiya? Subhanallah ka ce, me ya faru?" Ta faɗa lokacin da ta kai hannunta ta taɓa shi. A tsorace ya farfaɗo hayyacinsa. "Kai, lafiya? Lafiya, momi," ya faɗa da sauri, wanda hakan zai ƙara tabbatar maka da rashin gaskiya tattare da lamarinsa. "Gashi duk ka zubar min da lemo a kafet." Ta faɗa tana murmushi irin nasu na manya a ɗan ɓoye. Shi ko kunya ce ta kama shi. "Sorry, momsy," ya faɗa lokacin da ya miƙe. "Ina wuni, ya Farid?" Ta faɗa lokacin da yake ɗauke yar suitcase ɗin shi yana ƙoƙarin barin falon. Wani sanyi ya ji lokacin da muryarta ta doki dodon kunnen shi. Dan dakewa ya ganin mominsa zaune tana kallon TV, amma a fili sauraron su take, har ranta take marmarin Naila ta aure Farid ɗinta saboda zumuncinsu da 'yar uwar tata. Amsawa yayi ba yabo ba fallasa ya juya, har ya kai ƙofa ya juyo. "Ki zo mu je mota, I forgot na muku tsaraba ko da momi na manta." Kamar ba za ta bi shi ba ta cinno baki ganin da ma'aikata a gidan, amma ya zaɓe ta don ya wahalar da ita. Haka nan ta bisa. Momi kuwa a ranta cewa ta yi, "O, yaran yanzu kenan, ku ƙarata can." Bin bayansa ta yi zuwa gun mota, tana tsaye tana jira ya buɗe boot ya buɗe mata gidan gaba. "Shigo, I want to talk to you." Dare ne amma hasken kyawawan da lantarkin da ke tsakar gidan kamar tsakar rana haka zaka ga gidan. Kamar ba za ta shiga ba, tunawa da waye shi gunta ya sa ta lallaba ta je ta zauna. "Close the door, man," ya faɗa lokaci ɗaya. Ta da motar ya yi cike da mamaki ta kalle shi. "Ina za mu, ya Farid?" Taɓa face ɗin shi ya yi don ya fahimci in ya ɓata rai ba ta iya mishi musu ba kamar in yana fara mata fara'a ba. "Just close it." Ba dan Naila ta so ba ta rufe ƙofar, ya yi wa motar mukulli suka bar gidan. Momi da ta ji karar sosai mamakin abin ya bata, ba ta yi tsammanin fita da Naila zai yi a wannan lokacin ba. Kada kai ta yi ta ci gaba da kallonta. Shiru dai a motar, amma ƙirjina na harbawa saboda sanin lokacin kiran ya Nif ya yi. Ya kira ya ji ni a waje ko da ya faru za mu samu matsala sosai. Cako hannuna da aka yi ya dawo da ni daga cikin duniyar tunani da na faɗa. Kallonsa ne a tsorace.
Idon shi na kan titi, taɓe fuska ta nan ina ƙoƙarin ƙwatar hannun nawa ko a jikinsa saboda riƙon da ya mun. Murmushi yayi mai sauti ya ɗan kalle ni. "Don't, dan ba za ki iya ba." Yana faɗin haka ya maida kansa kan tuƙin. Ci gaba nai da ƙoƙarin ƙwatar hannuna, amma sam na kasa. "Naila, why do you hate me?" Ya faɗa lokacin da ya saki hannuna. Hararar shi na yi tare da ɗan yin tsaki. "I ask you something, Naila." Shiru nai na mai da face ɗina kan gefen window ina kallon wajen. Ko ina haske ne ma fitilun gun shiru kasancewar ba manyan tituna ba ne. Parking na ga yana ƙoƙarin yi. Kan na ƙarasa mamaki har ya yi parking, lokaci guda na ji ya danna lock ɗin ƙofofin gun. Akwai mutane amma ba sosai ba. Kallon sa ne shi ma lokaci guda ya gyara zaman shi yadda zai iya fuskanta ta. Ganin kallon da yake min sakamakon light da ya kunna ya sa ni saurin sauke idanuna. Cikin yayyanki Naila, me yasa kika tsane ni? Kamar ba zan yi magana ba sai na ga rashin dacewar haka. "Ni ban tsane ka ba," na faɗa cikin sassanyen murya ta. Lumshe ido ya Farid yayi, ina jin lokacin da ya sauke nan nauyin ajiyar zuciya. Lokaci guda ya ƙara kamo hannuna. "Please Naila, ki daina guduna, ni ma ɗan uwanki ne kamar yadda Nabil da Munif suke gunki. Please, my sweet sister." Ina ƙoƙarin ƙwatar hannuna amma nan take na ji tausayinsa. Tabbas cikinsu shi kaɗai ne bana sakewa da shi, wanda na tasa dalilin hakan na ni kaina, na rasa dalilin hakan ni kaina. Insha Allahu. Murmushi yayi ya sake ni. "Mu je ki sha ice cream da chocolate ko?" Ba tare da na ce mishi komai ba ya fara jan motar. Wayata ce ta shiga ringing. Sanin mai kiran ba ƙaramin tashin hankali na yayi ba. Na shiga uku, abin da nake faɗa a raina kenan har wayar ta katse. Sake kira yayi. Ya ci gaba da na ci gaba da watse wayar a gefe. "Answer your call," ya faɗa ba tare da ya kalla inda nake ba. Haka naki ɗauka, tana katsewa na sata a silent. Haka muka je ya mun siyayya sosai kafin muka dawo gida, yana jana da hira kaɗan kaɗan. To masu saurare, a nan za mu dasa aya a wannan shiri namu, sai ku kasance da mu a shiri na gaba don jin ya wannan shirin zai ƙare tsakanin Naila da kuma Farid, ga yaya Munif da yaya Nabil. Idan ba ku yi subscribing ba, ku danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryen mu akan lokaci da mun ɗaura.